Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Sadiq, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda washe gari da safe kuwa suka danƙa wa Safiya kuɗin da murnar ta tafi makaranta. A ranar ta biya ta shiga jerin masu yin jarabawar NECO. Tsayin kwanaki 3 yana zarya bai samu ganin sa ba sai a na huɗu. Bayan sun gaisa ya gabatar masa da ƙudurinsa. Da farko ya doje wa buƙatarsa. Amma daga baya da ya ga mahaukatan kuɗi tuni ya ba da kai bori ya hau. Sauban bai baro wajensa ba sai da ya ga zuwansa ƙofar gidan su Safiya. Yana daga gefe ya hango an masa sallama da mahaifinta. Har sun soma cacar baki. Da sauri Sauban ya yi masa sallama ya wuce da murna ya shiga gida. Momi, momi, momin mu. Kai wannan kira Sauban kamar kiran 'yan farauta. Samuwa ce momi, na kammala komai. Yanzu haka yana ƙofar gidansa har sun soma cacar baki. Sai lokacin ya kula da Tima da ke aiki cikin laptop ɗinta, ke kuma baki je makaranta ba? Ya faɗa a ɗarare, ta gimtsa fuska ta ce i, kawai ta ci gaba da aikinta. Momi ta yafuce shi ya bi ta ɗaki ta raka su da idanu. Suna ba da baya ta miƙe a zafafa kai tsaye ɗakinta ta faɗa. Ta ɗauki waya ta danna kiran layin Sadiq, kira uku wayar ya ƙi amsawa. Gashi babu kuɗin da za su yi mata message. Sauran ₦2 jal. Dawowa ta gwiwa a sanye ta zauna, tana zaune ta hangi Sauban ya fita yana nishaɗi. Ko da barin Sauban wajen gidan su Safiya, Malam Lawali ya soma yi wa mahaifinta rashin mutunci. Tun yana ba shi haƙuri har ya harzuƙa suka soma sa'insa, bai aune ba ya tura garada. Suka soma yi musu watsi da kaya a tsakar gidan. Mamma na zaune sai gani ta ana fidda musu kaya. Takaicin duniya ya ƙume ta. Ta yi da na sanin biyan kuɗin NECO da huce takaicin tozarcin Lawali. Suna ji suna gani aka yi fakin ɗin kayansa a gefe. Ana haka mahaifin Sana ya ƙaraso gurin, haƙuri ake ba wa Lawali. Tamkar tura shi ake yi, dama 'yan magana na cewa haƙuri turi ne. Cikin jimami ya samu matasa suka kama kayan ya tari masu adaidaita tare da yi musu kwatancen gidansa da ke Dogon Nama suka soma kai kayan can. Sauban na gefe yana dariyar ƙeta, Safiya da Sana da labari ya iske su. Tun a hanyar makaranta da kuka suka ƙaraso. Haka suka tarkata zuwa gidan su Sana suna jimami. Da ke akwai wadatar ɗakuna a gidan, ɗaki da rumfa aka ba wa Mamma. Safiya kuma ta koma ɗakin Sana, nan suka gyara tare da taimakon Mama. Suka kintsa wajen. Malam Muhammad sai tausar mahaifin Safiya yake yi. Sauban da fara'a ya koma gida ya kai wa Momi albishiri, aiko har da tsallenta ta bashi kyautar motarta. Takaici ya kashe Tima. Ana haka Sadiq ya kira layinta, cikin sauri ta bar falon. Ta zaga can wajen tennis ball ɗin Sadiq ta zauna. Cikin muryar kuka ta soma magana, tun ɗazun nake neman ka ka ƙi ɗauka. Sai da bakin alƙalami ya riga ya bushe. Cool down my little sis, what happened? Yaya, Momi ce da Sauban. Suka yi me? Ki man bayani mana. Suka je gidan su Safiya, Tima. Ya kira ta da ƙarfi, me suka yi? Cikin kuka ta sanar masa yadda lamarin ya faru tun daga farko. Me yasa baki faɗa min ba tun lokacin? Zato na sun haƙura ne da na ji shiru. Ai gashi kin ja. Kin san me nake so? Kar in ji kin kuma gaya wani batun ko da Daddy ne, ki nuna baki san komai ba. To yaya? Ka tafi ka ga lafiyarta kawai, babu wanda zan faɗawa. Murmushi ya yi ƙasan ransa yana jinjina yadda Tima ke son Safiya. Yana katse kiran ya kira Daddy yana gaya masa abin da ya faru. Bai sanar da shi ko su waye ba. Umarni ya masa kan ya je ya ga halin da suke ciki kafin ya dawo. Ba musu ya katse kiran ya nufi unguwar. Kai tsaye unguwar Sadiq ya wa tsinke, amma ya gama bulayinsa da ƙyar ya sami yaro ya raka shi gidan su Sana. Ya samu Abba a ƙofar gida ya yi masa jaje ya wuce gida. Masallaci ya nufa ya sallar magariba, a nan suka haɗu da mahaifinsa, kai tsaye gidan su Sana ya umarce shi su koma. Sun same su a ƙofar gida mahaifan nasu maza, daga nan suka yi musu jaje kan abin da ya faru. Ƙarshe Daddy ya nemi a yi ƙarar Lawali amma Abba ya hana.
Gida sukutum ya ba wa mahaifin Safiya, amma a taɓau ya dage kan ba zai karɓa ba, gudun zubewar mutunci. Har sun miƙe za su tafi, Sadiq ya sunkuyar da kai ya nemi alfarmar Abba kan a daure a ba wa Safiya waya. Ya yi jim kamar ba zai tanka ba, mahaifin Sana ya amsa musu da babu komai, sun ji daɗi. Suka yi musu godiya tare da tafiya. Bayan tafiyarsu ya dube shi da kulawa. Ka yi haƙuri, na yi maka karambani. Ina ganin hakan ba matsala ba ce muddin iya nambarsa za ta saka. Mafita kawai mu ja wa yaran kunne. Allah ya yi mana jagoranci, amin. Da Tima Sadiq ya soma kicibis, ta tare shi da zumuɗi. Yayanmu, ya ka baro antin? Cikin taushin murya ya kwantar mata da hankali, ta ji daɗin yadda ya same su. Nan ya sake gargaɗinta kan ta iya bakinta, sannan ya wuce babban falo. Da fara'a Hajiya Kundum ta tari Alhaji Sagir, shi kansa ya yi mamaki rabon da ya ga walwalarta tun bayan da sa'insarsu kan matar Sadiq. Kai tsaye wajen cin abinci suka nufa, sai nan nan da nan take yi da shi. Bayan sun gama cin abinci, har zuwa lokacin babu walwala tare da shi. Ta numfasa tana satar kallon Sadiq. Wai daɗin su lafiya na ga baka walwala? Barni momin su, wallahi wani mara mutunci aka samu. Ya ci mutuncin iyayen yarinyar nan matar Sadiq. Kawai kan kuɗin haya da ba su biya ba. Na so a bar ni na yi ƙararsa. Da ke mahaifinta akwai daddako, ya hana aikata hakan. Ƙululululu cikinta ya ba da sauti ta kanne. A fuskarta tana nuna tsananin tausayinsa, a zuci kuwa ta fi kowa murna. Sadiq mamakin momi ya daskarar da shi, haka ma Tima. Ta muskuta tare da kashe murya, ganin hakan ya sa Tima da Sadiq barin wajen. Ai ka ji irinta. Ni kuwa Alhaji, menene amfanin haɗa iri da ƙananan mutane? Yanzu ga irinta nan. Sun zubar mana da ƙima a idon duniya. Ni dai inda za ka ji shawara da an haƙura da batun nan. Murmushi ya subuce masa ya shafa gemunsa da ya sha gyara kamar na matashi. Ki daina wahalar da kanki wajen haƙilan ganin kin rusa maganar nan. Ni ba tsohon banza ba ne wallahi, muddin ina raye to kuwa matar Sadiq wannan yarinyar ce, babu fashi. Sai dai in iyayenta ne suka fasa bashi aurenta. Bai jira tankawarta ba ya miƙe ya bar ɗakin ta, ya kwafa tare da wucewa ɗakinta. Cike da takaici Sadiq ya wuce ɗakinsa, ransa yana tsananin ƙuna bisa abin da ɗan uwansa da mahaifiyarsa suka aikata masa. Kai tsaye wanka ya yi tare da alwala, ya yi nafila, ya nemi waje ya zauna. Wayarsa ya buɗe yana kallon hoton Safiya. Kyakkyawar fuskarta 'yar doguwa ta zame masa madubin dubawa. Lokaci zuwa lokaci yana duba agogon hannunsa, babu Sauban, babu alamunsa. Ɓangaren Sauban yana can suna sheƙe ayarsu tare da Lubna, sai kusan ƙarfe 11 ya nufo gida yana 'yan waƙe-waƙensa. Yana shiga Sadiq ya dube shi da fuskar rizago. Ka kyauta. Turus ya tsaya yana dubansa cikin alamun rashin gaskiya tare da inda-inda. Da na me kuma? Bayani za ka yi in ka ji shaƙa wallahi. Kai fa Sadiq, haukacewa kake in aka taɓa wannan 'yar ƙauyen. Ko ce ma aka yi ni na tashe su daga gidan? An zo gurin Sauban. Kamar ya Sadiq? Babu rami, menene ya kawo rami? Duk wani motsinka yana zuwa kunnuwana. Kana biye wa momi kuna aikata taɓargazarku. Uwa kuma wacce babu yanda zan yi da ita, amma wallahi kai a banza zan nakasa ka. In kwana lafiya. Cikin masifa Sauban ya taso masa. Nan kokawa ta tsarke tsakaninsu, da sauri Sadiq ya sake shi jin warin giya na tasowa a jikinsa. Ya hankaɗa shi ya zauna ya rab. Ya dinga bin sa da kallon tuhuma. Giya? Ya ci gaba da kallonsa cikin ɗacin rai. Sauban, dama baka daina shan giya ba ko? Dama ƙarya kai mun cewar ka daina ko? Anya Sauban, kana tsoron Ubangiji kuwa? Ka san illa da haɗarin da ke tattare da shan giya kuwa? Ka san Ubangiji yana fushi da mai aikata hakan? Wallahi ina ji maka tsoron ranar da za ka koma ga mahaliccinka ba tare da ka tuba ba. Ina kuma jiye maka ranar nadama. Muddin Daddy ya fahimci ɗabi'arka, ka banu, don sai ya baka mamaki. Jikinsa a sanyaye ya zagaye shi ya wuce abinsa. Hajiya Kundum kasa bacci ta yi, banda juyi babu abin da take yi a kan gadonta. Washe gari haka mutan gidan suka tashi kowa da abin da yake damunsa. Sadiq da mahaifinsa fitar sassafe suka yi, gida ya rage sai Tima da Sauban da Hajiya Kundum. Sai tara ta fito.
Ta yi tsaye sashin mai gidan ta nufa turus ta tsaya sakamakon ganin baya nan. Jiki a sanyaye ta sauko a falo ta kicibis da Tima ta kalle ta. Me kike baki je makaranta ba? Kaina ne yake ciwo. Bata tanka ba ta nufi sashin su Sadiq da sallama ta tura ƙofar, yayi saurin ɓoye sigarinsa a ƙarƙashin ƙafarsa. Still ɗakin yana warinta. Ta soma yi wa ɗakin kallon tsaf, ta sauke idonta a kansa tsaf ta fahimci rashin gaskiya a tare da shi. Sauban, warin me nake ji? Mommy, babu komai. Ƙarya kake Sauban. Wato kuna biye wa yaran iska ko? Kana shaye-shaye ko? Me muka rage ku da shi da kuke wannan muguwar ta'adar? Sosa kai yayi, Mommy, ni fa bana shan komai. Ya faɗa yana ciccije baki, ta harzuƙa ta nuna shi da yatsa tana huci. Ka tabbatar idan na bincika ɗakin nan za ka gane kuranka. Shi kuma wancan sallamammen uban me yake sha? Wallahi Sadiq Mommy baya shan ko syrup balle sigari, kuma ni ma sigari ce kaɗai nake rage damuwa. Yau ma Sadiq ne ya cusa min haushi amma na daɗe ban sha ba. Na shiga ban ɗauka ba, ai ba ta fidda ɓarawo, kawai ka ce min kana shaye-shaye. Shi ma Sadiq ya san kana yi ya ɓoye min? Ba na shaye-shaye Mommy. Ok Sauban. Bata jira cewarsa ba ta soma bincike a ɗakin, ta gama kaf bata ga komai ba. Tana haki ta soma ga idanunta karab suka sauka kan wata leda a ƙarƙashin bed ɗinsu. Hakan da ta ji ledar, haka nan ta ji ledar bata yi mata ba ta kai mata cafka, shi ma ya kai mata. Daidai lokacin Sadiq ya shigo ɗakin. Ya nemi excuse ya baro wajen aiki saboda yana son ɗaukar Tima su je wajen Safiya. Nan suka soma kici-kicin karɓewa, ta daddage ta zabka wa Sauban mari ya saki ledar a gigice. Ta tarwatse tare suka kama sallallami ita da Sadiq. Hasbunallahu Sauban. Me zan gani? Suka faɗa a tare. Ya sinne kai ƙasa, tarkacen wiwi, taba, sholi, shisha duk ga su nan. Cikin abin da ya tayar da hankalin Sadiq, kwaroron roba da ya hango, wanda Momi bata kai hankalinta kansa ba. Ya yi saurin take shi da ƙafa. Abinka da lauya sai ya sunkuya ya dafe kai da zummar jimami, da wannan damar ya yi nasarar tura shi bayan kujera. Ta tsaida idonta kan Sadiq da fuskar gizago. Sadiq, ka zalunce ni. Kan me za ka ɓoye min mummunar ɗabi'ar ɗan uwanka? Wannan ita ce amanar da na baka? Da wane ido kake so a kalle ni? Ina wasa daidai da tarbiyyarsa? Sadiq ya yi shiru zuciyarsa na ƙuna. Ki yi haƙuri Momi. Allah ne shaidata, na yi iyayi na kan Sauban amma abu ya ci tura. Ga ki gashi nan ki tambaye shi. Bakina da nasa ya min rantsuwa ya daina. Sauban, me yasa ka yi min haka? Ya faɗa da murya a raunane. Sauban ya gasa da kai, ji yake ina ma ƙasa ta tsage ya shiga ya huta. Bai taɓa jin kunya irin ta yau ba, ji yake yi ya tsani shaye-shaye fiye da komai a rayuwarsa. Hawaye ya kwaranyo masa ya riƙe ƙafafunta. Ku yafe min Momi, na sani ban kyauta muku ba. Tabbas na ha'inci tarbiyyar da kuka yi min amma ni ma ba laifina ba ne. Wani abokina ne ya koya min a UK, don Allah Momi ki yi haƙuri. Sauban, so kake ka haukata kanka? Da hankalinka da iliminka da komai, kana son gurɓata rayuwarka? Ka san kuwa illar shan miyagun ƙwayoyi? Haba Sauban, ki yi haƙuri Momi. Ba wani haƙuri, Daddy zan gaya wa, kai ma sai na bincike ka. Wallahi Momi ki yarda Sadiq nutsatstse ne. Da ƙyar suka lallace ta ta yi musu gargaɗi muddin ta sake ganin hakan Daddy za ta faɗawa. A ranta tana Allah wadai da ɗaukar ɗabi'ar Turawa, jiki a sanyaye ta bar ɗakin. Ta ma manta abin da ya kawo ta. Momi na ba da baya Sadiq ya tsire shi da idanu tare da ɗago masa kwaroron roba. Sauban, wannan fa. Kamar ya wannan fa Sadiq? Wani sharrin kuma za ka ƙara min? Oh, ashe ma ni da momin sharrin muka yi maka. Das gabansa ya faɗi ya aro juriya ya fa yana dubansa. Nawa ne Sadiq, sai aka yi yaya? Zuciyar Sadiq ta tsinke, da ƙyar ya saisaita nutsuwarsa, ransa na zafi yake dubansa. Ka bani mamaki Sauban, abin da ka zaɓar wa kanka kenan ko? Wannan wace irin musiba ce, kai fa musulmi ne Sauban. Ka san illar aikata zina, ka san haramun ce. Wai menene yake ruɗar ka a rayuwar duniya ne? Sauban ya yi shiru, kwanyarsa ta yi zafi, ji yake ina wuta ya saka Sadiq, bai damu ba ya ci gaba. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a Alƙur'ani mai girma, kada ku kusanci zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mazinaci ba zai kasance Lokacin da yake zina yana da imani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara da cewa duk wanda ya zina ko ya sha giya, Allah zai cire masa imani kamar yadda yake cire riga. Muslim ya ƙara ciro wani hadisi mai tsoratarwa wanda manzon rahama yake cewa mutane uku Allah ba zai taɓa magana da su ba a ranar alƙiyama, ba zai kalle su da idon rahama ba, kuma ba zai taɓa taimakon su ba. Kuma a gare su akwai wata irin azaba mai raɗaɗi. Mutanen su ne tsoho mazinaci, shugaba maƙaryaci da kuma talaka mai tsananin girman kai. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara nuna mana tsananin muni na zina, inda ya bayyana mana cewa shi kansa Iblis yana alfahari da 'ya'yansa wanda suka yaudari ɗan adam ya auka wa zina, inda yake cewa Iblis yana watsa rundunarsa a bayan ƙasa, sannan ya ce da su, shin waye zai ɓatar da musulmi in saka mar hular sarautata, sannan in mayar da shi makusancina, abokin shawarata? Na farkonsu sai ya zo ya ce, ban gushe ba sanda na sa wani ya saki matarsa. Sai shaiɗan ya ba shi amsa da cewa ba wani abin kirki ka aikata ba, kana ina zai auri wata. Wani ya zo ya ce, ban gushe ba sanda na haɗa wasu mutane gaba tsakaninsu. Sai ya ba shi amsa kamar yadda ya ba na farkonsu, sannan ya ce, kana ina za a sasanta su. Har sai wani ya zo ya ce mishi, ban gushe ba sai da na sa wani ya yi zina da matar da ba halalinsa ba. Shaiɗan sai ya ce, madalla da abin da ka aikata. Sai ya kusanto da shi, sannan ya ɗora mai wannan hula ta sarauta. Ribar me za ka ci, Sauban? Zina fa bashi ce. Wallahi duk abin da kai sai an ninka maka, domin alƙawarin Allah baya tashi. Zamanin da muke ciki baka yi ba ma an maka, Sauban, ina ga ka aikata. Mai ka tanada na kare kanka wajen mahaliccinka yayin gobe ƙiyama? Zina ita ce cikakkiyar fitsara, a cikin zina ake samun dukkan sharri. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.